Da yariya ɗin nan ta mutu ba.
What? Yanzu ka shirya zaka gaya min gaskiya ko kun in sa shi ya ci gaba da dukanka.
Ya za a ce mutum yana son mutum kuma ya kashe shi? Ya za ka yi ka shigo gidan mutane ba sallama?
Gidan mutanen kirki ake yi wa sallama.
In ka same ta a raye ba.
Me yasa zaka gudu?
Kai ni fa in ga maka ba wai na gudo daga station ɗin nan ba ne domin wahalar da suke bani.
Dakata.
Sai sun tabbatar da cewa sun taɓa ƴata ce. Dala ka ƙyale ni mana ko dole.
Ba yanzu ya kamata ka mutu ba.
Rahama, me kuke jira da shi to?
Dala ku kashe shege.
Mahaɗin rayuwata, wayo mahaɗin rayuwata, ya zanayi rayuwata, wayo mahaɗin rayuwata, hobi. Mahaɗin rayuwata, rayuwata, mahaɗin rayuwata. Kowane ɗan adam da ƙaddarar da take biyarsa, mai zafi ko ƙalilan, a nesa ko a kusa, wani za ya daure, wani zai kasa jure tasa. Sanadin soyayya ka zama kamar majanuni. Mahaɗin rayuwata, wayo mahaɗin rayuwata. Wani zai kasa jure tasa, sanadin soyayya ka zama kamar majanuni.
Salamu alaikum.
Kowane ɗan adam.
Mama?
Fahima.
Me ke faruwa yake zubar da hawayenki haka?
Ba komai.
Na san da cewa duk abin da zai saki kuka to tabbas ba ƙaramin abu ba ne ba.
Ba komai. Ya biki je gidan abbanki ba.
Umma.
Fahima.
Ki sanar da ni abin da yake saki kuka ko zan iya miki maganin shi.
Fahima, ba ki da maganin matsalata. Ki yi haƙuri ki bani kawai in ci gaba da kuka.
Kuka ba zai miki maganin wannan damuwan ba. Dole sai ki fara magance matsalar ki tukunna. Dan Allah ki bani dama na warware miki matsalar ki kamar yadda kika magance tawa damuwa.
Kake sa ta a cikin matsalar da ke faruwa da tsohon mijinki. Na dai gaya miki.
Kaka, kina nufin kukan da umma ta take abba na yana da hannu a ciki?
Dan Allah kaka, ki sanar da ni abin da yake faruwa tsakaninsu.
Sannu, yana miki zafi sosai ne?
Yana yi amma dai ba sosai ba.
Shi sa ne muke dabaran gasa shi da ruwan zafi saboda jinin ya samu ya warware. Sannu.
Ai shi yasa ni ce maka ma ni ba ma sai ka gasa min ba. Saboda bana son ka wahalar da kanka.
Kin san yadda nake ji da ke kuwa? Shi yasa nake ririta ki kaman kwai.
Yawwa, to alhamdulillahi, yanzu ki yi haƙuri. In na fita insha Allahu zan yi ƙoƙari na ga na aiko miki da wannan kuɗin cefane insha Allahu.
To shikenan malam, Allah ya hore maka.
To alhamdulillahi. Madalla, yawwa na manta. Wannan kayan da Allah tattaro sai a wanke su.
To amma dai malam babu sabulu.
To yanzu abin da za a yi, ki karɓa a wajen wannan yarinya Jamila ko? Idan na zo sai in baki kuɗin sai ki bata.
To shikenan. Allah ya tsare.
To masha Na gode.
Allah ya tsare.
A kullum burina shine nake nazarin kalmar da za ta ƙara danƙon zumuncin da ke tsakanina da kai. Idan ko bakina zai suɓutar harshe, sai na ji tamkar na datse shi.
Da ki datse harshenki akan haka, gara ni na sadaukar da rayuwata domin ke ki wanzu cikin farin ciki. Ina son ki, ina ƙaunar ki. Ina yi maki son da wata da taurari su ne kaɗai za su ba da shaidar haka.
Zuciyata takan min wata irin tambaya. Takan ce min kai kaɗai ne namiji ɗaya wanda ya san kalma mafi kyau wajen sa masoya farin ciki. Ka min kwarjini, kana ƙara min kaimi idan ina tare da kai, har ma lokacin da ba ma tare. Kai namiji ne wanda ya dace kowace mace ta same shi.
Ina son ki, shine kaɗai abin da zan faɗa.
Na gode da wannan kyautar.
Kin ga kina cin wannan? Za ki samu sauƙi da wuri. Kin san fruit inda yake.
Kaga, ni ba ma sai ka bani da kanka ba. Ni da kaina ma zan iya ci, ba sai ka wahalar da kanka ba.
Haka ne. Kar ki damu da duk wata hidima da nake miki, matata. Kin cancanci hakan.
Ni wannan ma kaɗai ai ya ishe ni. Saboda kaga ai ba mu daɗe da yin breakfast ba.
Haka ne. Ki dai na lura da ke ba kya son cin abinci. Kuma kin san fruit kamar haka suna taimaka ma garkuwar jiki. Za ki ƙara samun lafiya.
Haka ne, amma ba tunanin da kai ba ne ba. Kaga, gaskiya ni na gaji don bacci nake ji yanzu.
Bacci kuma?
Ƙawata, kin ga shawarar zan baki. Kada ki taɓa sakewa wani ɗa namiji ya sa miki ciwon zuciya. Wallahi ni ba ɗa namijin da ya isa ya sa in yi kuka a kan shi. Au, kukan za ki ci gaba da yi kenan.
Dole ne na yi kuka Nu'aima. Kukan da nake shine yake rage min zafi da raɗaɗin da ke addaba na. Wallahi idan ban yi kuka ba, zan iya kamuwa da ciwon zuciya.
Yanzu ba za ki ɗauki shawara ta ba kenan. Kin ga ƙawata, ki zo mu je na nuna miki shi. In har baki gan shi ba kada ki sake yadda da duk abin da zan ce miki.
Anya kuwa zan iya zuwa na gane wa idanuna abin da za su sa su ciwo?
A so akwai kasada, a so akwai jajircewa, abu ɗaya ne kawai babu a so.
Me kenan?
Yadda da ƙaddarar da ke cikin soyayya. Kada ki taɓa yin kuka akan abin da kin san za ki iya cire shi a lokaci guda.
Anya zan iya zuwa na gane wa kaina abin da zai hana ni sukuni?
Zafi ko ƙalilan a nesa ko a kusa.
Albishirin ku 'yan kasuwa masu neman dandali fuskar jama'a domin gudanar da kasuwanci cikin aminci. Gare ku Ayman Plaza domin ci gaban kasuwancinku. Ayman Plaza ta yi duba zuwa zamani, don haka ta yi muku gini irin na zamani da ban ɗaki a kowane shago. Ga parking space da security na awa 24 a dukkan kwanakin mako. Kula da hakan zai ba ku daman yin kasuwanci cikin kwanciyar hankali domin ci gaban kasuwancinku. Kar ku bari a barku a baya. Samu naka a AFH Doka Jos Road by Lagos Street ko a tuntuɓe mu a lambobin waya kamar haka: 07060819494 ko kuma 08162139835 ko kuma 08057599786. Ayman Plaza, ɗaya tamkar da dubu.
Wani za ya daure, wani zai.
Wato gaskiya Lami, ba zan ɓoye miki ba. Da kowane namiji yana samun mace irinki, to har ga Allah ina ganin ya yi dacen mata. Allah ya miki albarka.
Amin malam. Ai kana ƙoƙari kuma ina ganin ƙoƙarinka malam.
Alhamdulillah, da kike ganin ƙoƙarin da nake yi. Bari na rage miki saboda na ga na fi ki ci. Kin san da nama kamar kura.
Kaka damu ai malam, kuɗinka kake ci.
Kuɗina nake ci? Kamar ya kuɗina?
A cikin kayan wankin nan da ka bani in wanke. A ciki na ga wannan kuɗi a ciki, shine na ɗauka na je na siyo mana wannan kayan da muke ci yanzu haka.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amma ke ba da arziki bace. Kuɗin nawa shine kika ɗauka kika je kika siyo wannan kayayyakin kuma kika zo kika aje muke ci?
Malam, yaushe rabanka da ka siyo mana nama? Saboda na je na siyo nama da lemun kwalba shine zaka ce ni ba ya arziki ba ce?
To ai ko wallahi kin cire banki. To ki tattara kayanki ki tafi gidanku, na sake ki. Ki tattara kayanki naki naki ki koma gida. Ba dai cin nama ba.
Ka sake ni malam.
Ras na sake ki.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ne da kuɗi na nake ci. Ba fa ɗaki na ba fa, dan yanzu ɗaki na ne, ba ɗaki na ba. Kuka jab. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ke kina kuka, ni ina tunanin kuɗi na.
Ki daure mu je, duk da mutane suna kirana da uwar gulma. Amma ina yaƙi da cin hanci da rashawar da ke cikin soyayya. Na rantse miki, akan haka nake yaƙi.
Kin ga, ba sai kin rantse ba. Na yadda da ke ai.
To shikenan, ni zan koma sai zuwa anjima.
Har ka gaji da ganin na?
Kin taɓa ganin wanda ke cikin ruwa ya zagi kada?
Mm.
To ai kin gani.
Shikenan. Sai zuwa anjima zan kira ka.
Mahaɗin rayuwata, ke ce mahaɗin rayuwata, mahaɗin rayuwa, mahaɗin rayuwa, ke ce mahaɗin rayuwata, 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 mahaɗin rayuwa, mahaɗin rayuwa, mahaɗin rayuwa. Mahaɗin rayuwa, mahaɗin rayuwa, mahaɗin rayuwata. Kamar a mafarki biya.
A? Kin ga ban gansu ba. Wallahi yanzu yanzu a nan nan na gansu.
Kina nufin a nan kika gansu?
Wallahi na rantse miki, ki yadda da ni ƙawata, yanzu na wuce na bar su a nan suna fira. Ki yarda da ni Ikilima.
Ya zan barke mahaɗin rayuwa, mahaɗin rayuwata, rayuwata, mahaɗin rayuwata, rayuwata, mahaɗin rayuwata. Ke ce, ke ce, ke ce, ke ce. Na kira ki masoyiya, ke ce nan tilo ɗaya, wayo zinariya, hasken ki yake.
Kada ka ce min ba kai bacci ba.
Na yi bacci. Na tashi ne kawai haɗa mana breakfast.
Breakfast kuma?
Eh.
Saboda na san ki in kin tashi ba abin da za ki nema kamar abinci.
Gaskiya kaka sake min irin wannan abu.
Saboda me?
Saboda ba haƙƙinka ba ne. Haƙƙina ne in girka abinci a cikin gidan nan kuma in baka, ba kai ka girka ka bani ba.
Haka ne, amma kin san cewa wajibi ne a gare ni in kula da ke. Ke fa rayuwata ce. Ya za a yi in yi wasa da rayuwata? Ina son ci gaba da rayuwa.
Ban san wani irin so kake min ba. Kwata-kwata baka ƙaunar wani abu da zai matso kusa da ni balle ya cutar da ni.
Soyayyar da nake miki tamkar kogin maliya ce wanda ba ta kafewa. Yanzu dai tashi, je ki brush ga abincin kicin na aji miki.
Kin ji abin da ya faru bayan tafiyar ki Kano.
Yanzu kaka, abin da ya faru kenan amma shine ba a sanar da ni ba.
Kakanki ne yana a faɗa miki, don kar a tayar miki da hankali.
Shikenan.
Mahaɗin rayuwata, wayo mahaɗin rayuwata, ya zane rayuwata.
Ina kuma zaki?
Mahaɗin rayuwata.
Gidan daɗi na zan je.
Me zaki je yi?
Mahaɗin rayuwata.
Kawai ina so in je ne.
Rayuwata mahaɗin rayuwata.
Ranka da yariya nan ta mutu ba. What?
Yanzu ka shirya zaka gaya min gaskiya ko in sa shi ya ci gaba da dukanka?
Ya za a ce mutum yana son mutum kuma ya kashe shi? Ya za ka yi ka shigo gidan mutane ba sallama?
Gidan mutanen kirki ake yi wa sallama.
In ka same ta a raye ba.
Me yasa zaka gudu?
Kai ni fa in ga maka ba wai na gudo daga station ɗin nan ba ne domin wahalar da suke bani.
Dakata.
Sai sun tabbatar da cewa sun taɓa ƴata ce.
Dala ka ƙyale ni mana ko dole. Ba yanzu ya kamata ka mutu ba.
Rahama, me kuke jira da shi? Dala ku kashe shege.
Introducing Ayman Plaza, the latest addition to the vibrant cityscape and your prime destination for retail or commercial spaces. Are you an entrepreneur seeking a thriving location for your business? Look no further. Ayman Plaza is here to elevate your ambition and redefine success. Ayman Plaza understands the needs of modern businesses. Our state-of-art facilities and amenities are designed to support your operations, from ample parking spaces, restroom in every shop, 24/7 security and maintenance services. We have taken care of all details so that you can focus on what matters the most, your success. The time is now to secure your place in the spotlight at AF8 Doka, Jos Road by Lagos Street, Kaduna, or contact us on 07060819494 or 08162139835 or 08057599786 to rent your ideal space at Ayman Plaza.
Mahaɗin rayuwata, wayo mahaɗin rayuwata, ya zane rayuwata, wayo mahaɗin rayuwata, hobi. Mahaɗin rayuwata, rayuwata mahaɗin rayuwata. Kowane ɗan adam da ƙaddarar da take biyarsa, mai zafi ko ƙalilan a nesa ko a kusa, wani za ya daure, wani zai kasa jure tasa. Sanadin soyayya ka zama kamar majanuni.